أهلا بشهر المولد، شهر العلا وسددي، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول.
Rabi'ul Awwal shine watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo rahama ga dukkan talikai. Saboda haka ne ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddini Attijaniya ta zaɓi watan a cikin lokutan da take gabatar da gudunmawa ga marasa ƙarfi domin nuna murna da soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranar Asabar, 8 ga watan Rabi'ul Awwal 1445 hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daidai da 23 ga watan Satumba 2023 miladiya. Babban sakataren ƙungiyar ya jagoranci ba da tallafin shinkafa da kuɗi ga marasa ƙarfi da ke zaune a Karmajiji da ke Abuja. Sakataren ƙungiyar Asayyadi Muhammad Alkasim Yahaya ya gabatar da dalilai a cikin Ƙur'ani mai girma da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallama da ke nuna murna da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu wannan farfajiya mai albarka a wannan wata mafi albarka, a wannan yini, yanayi mafi albarka da kuma mutane mafi albarka. Insha Allah ba zan yi dogon jawabi ba. Ko ba mu ce komai ba, muka zo muka ga junanmu kaɗai ya ishe mu. Wannan yanayi mun ce shine yanayin da ya fi kowane wata albarka, saboda mun sani Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani cewa lissafin ƙididdigan kwanaku watanni wurin Allah wata 12 ne. Yawan ranakun da Allah ya halicci sammai da ƙasai, ya ce daga cikin ƙididdigun min ha arba'atu hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. Daga cikin lissafin malamai, watan wannan Rabiu Awal baya cikin hudun da suke faɗin masu alfarma. To sai dai kuma shine limami shugaban duk wani wata mai alfarma. Me yasa duk girman Ramadan da sauransu a ce watan Ƙur'ani, watan kaza? To ga wanda saboda shi ne aka samar da Ƙur'anin, ga wanda saboda shi ne aka samar da duniya da dukkanin 'yan adamu baki ɗaya, shine Annabi Muhammad. To idan dai wani wata zai samu albarka duk wani nasaba, to ba watan da ya kai wannan wata da muka samu manzon Allah. Girman wannan wata da alfarman shi, Qur'ani ya gaya mana: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." To saboda haka wannan rahama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wata shine watan da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muka ga ba wani abin da yafi, ba yawan dukiya ba, ba yawan wani abu ba, sai zuciya buɗaɗɗa mai soyayya. Muka ga cewa ba abin da yafi sai mu ziyarci junanmu saboda Allah, mu zo wurin ku, ku gan mu, mu gan ku, mu ga halin da muke ciki, mu so juna don Allah. Mu san kuna nan wannan wuri, to ku san mu masoyanku ne kuma ba mu ƙi ku ba, kuma ku san ku masoyanmu ne, ba mu ƙi ku ba. Muna gode muku sosai, muna gode ma mai girma sarki da yake tare da mu, muna gode ma 'yan majalisar sarki, muna gode ma 'yan uwa da kuka anshe mu, da kuka zauna da mu, da kuma kuka saurare mu. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka.
Daga bisani shugaban mazauna yankin ya gabatar da jawabin godiya, inda ya nuna farin cikinsa da wannan gudunmawa.
Alhamdulillahi, mun samu manya-manyan wato masu ziyara. An min irin wata allura kamar in tashi in yi tsalle don ba na iyawa. Duk lokacin da aka ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to za ka ji dukkan musulmi na zahiri za ka ga ya girgiza. Saboda mi? Saboda mu'jizarsa. Allah ta'ala ka saka muku da alkhairi. Wannan ziyara da kuka kawo mana, lalle sai mun shimfiɗa ta a littafin tarihin na ziyarce-ziyarce da ake mana. Lalle sai mun sa ta can gaba-gaba. Ainihin wannan babbar ziyara da kuma ainihin wato kalamai na musamman wanda suka girgiza mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Wayannan manyan baki da muka yi, mune musu fatan alkhairi kuma mune musu godiya da wannan babban ziyara da suka yi mana. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma babban abin alfahari ne, babban abin jin daɗi ne, don da kun duba mu kun ga a cikin wani dausayi muke dalilin zuwanku.
Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Abu na ƙarshe, kamar yadda muka ce, in Allah da za mu wanzar da hulɗa mai ƙarfi tare da wannan masarautar, in Allah ya yarda. Abin da kuke yi kuma, ku san cewa muna tare da ku, mu ma za mu zo nan, za mu rinka turo wakilci, kuma za mu rinka zuwa da kanmu in Allah ya yarda. Allah ba zai tozartar da ku ba, kuma Allah zai tsaya tare da ku, kuma Allah zai kawo abubuwan da duk ba ku yi tunani ba, insha Allah. Mun ji daɗin wannan haɗuwan.
أهلا بشهر الفرح، شهر ذهاب الترح وفخرنا والمرح.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع.
Alhamdulillah, this is the leadership of Jam'iyyatu Ansaruddin At-Tijaniya, the umbrella of Tijaniya body in Nigeria and even national, under the leadership Khalifa Sheikh Muhammad Yes and Muhammad Sanusi II, Nigeria. Actually, the visit is to identify with some of our members here who are less privileged and also who are here in this community to symbolize that love of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, and also to remember this time, because it's a time of remembrance, it's a time of love, it's a time of thinking with one another, it's a time of visitations, time of bringing and solutions to humanity because of the Prophet of humanity. The Quran told us that we have not sent you إلا رحمة للعالمين. We have not sent you but a mercy to mankind. So that is the way to signify that mercy, by visitation, by showing love. With the token we came here with some bag of rice and some things, with some monetary, this all is to signify the small token we have, just to unify for us to show that love. Those who have more than another, the other person also do the best to strengthen one another. I think that is the message of peace.
We are very happy all the time to celebrate with the little and the more and whatever we earn as a people, whatever we earn as an organization, to celebrate with our family, our friends, to even interact with people who are into other faith, for them to know what is Islam and what the Prophet Muhammad signifies to the humanity of Islam. So we come together and celebrate, and we wish all Muslim Ummah all over the world this very
In a day like this, let us understand and remember that the one that Allah subhanahu wa ta'ala made it possible for us through him to understand what it means to be your brother's keeper is the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He taught us what is love. He taught us what is selflessness. He was the one who brought the light into the universe. He is the one who taught us those things that ordinarily it would not have been possible for humanity to even smell it. And so for us to understand and let the world know about this, because still there are people who may not recognize this, but they are enjoying what he has brought into the world. But let them know that this is the basis, this is the harbinger. And so this is one of the things that we are doing during periods like this. When the month of his birth comes, we gather ourselves to let ourselves remember and let other people know about the nobility, the goodness, the light, and all the good things that Allah has made possible for us through his noble servant Muhammad Rasulullah.
Sunana Raina Haruna, woman leader, Disabled Kolomin Karmajiji, City Gate, Airport Road. Wannan baki da suka zo mana, alhamdulillah, yau Asabar sun nuna mana farin cikin wannan wata da ya kama na Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda ya kama, ya kama mana da farin ciki, kuma muna addu'a Allah ya sa ya kare mana da farin ciki. Wannan kungiya da ta zo mana ta Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba su ikon ɗaukaka, kullum su rinka tunawa da mu. Duk wanda ya zo ya ce yana ƙaunar ya ganka, ko bai kawo ma komai ba, ya sa ka a mutane. Alhamdulillahi.
Mun yi godiya, Allah saka da alheri, Allah ya kawo mana dubunsu. Wannan maulidi da zamu yi na bana, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zaunar mana ita lafiya.
Sunana Ibrahim Sagir, ni ne PRO ko Marafa na wannan masarauta mai albarka. And yau ranar farin ciki, dama kafin ku zo muna cikinta, saboda wata ne na wanda ya fi kowanne wata a gurinmu, saboda wata ne wanda muke fitowa mu nuna murna. So kuma mun yi manyan bakin da ba mu taɓa yi ba yau, domin wannan manyan malamai da sun zo sun zaburar da mu akan abin da muke bukara na san ma'aiki Rasulullahi. To saboda haka muna farin ciki, mun yi murna. Kuma a matsayinmu na wanda ba mu kai ko ina ba, za mu saka addu'a da ƙasarmu da shugabanninmu da kuma malaman da suka bar mana tarihi, ba sa nan kuma wasu suna nan, domin an ce malamai magada annabawa. To idan ka ga malami, dole ka tuna da magabata. So yau mun yi manyan bakin da ya sa sun zaburar da mu akan addininmu, sun zaburar da mu akan soyayyarmu, sun zaburar da mu akan mu kula da soyayyar ma'aiki Rasulullahi. So saboda haka muna farin ciki kuma mun ji daɗi kuma mun gode.